Kuma ina aka taɓa bauta Allah ba a san Allah ba? Sai an karanta an san Allah sannan ake bautawa Allah. Don haka rashin ilimi ba abu ne wanda ya cancanci da ke ba. Zan faɗa wa malam kuma kan ƙara zuwa lokacin karatu in ganki baki zaune a nan wani karatu.
Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya ce,
Sallallahu alaihi wasallam.
Da zan umarci wani ya yi wa wani sujjada, to da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada, saboda girman haƙƙinsa da yake a kanta.
To Allah gafarta malam. Me haƙƙin miji kuma akan matarsa?
Mace tana da haƙƙi akan namiji kamar inda namiji yake da haƙƙi akan mace. Haƙƙin namiji da yake kan matarsa, wajibinsa ya ciyar da ita, ya ilmantar da ita, ya ba ta tufafi, ya ba ta wajen zama, ya ba ta maganinta. Amma sharaɗi kar yi mata sutura sai shi in yayi, kar i ciyar da ita sai shi in ya ci. Saɓanin yanzu wataƙila mijin ne ga shi na jin yunwa sai ya ɗauka ya ba matar shi ya haƙura. Sannan kuma haƙƙinsa ne a kanta ya kula da 'ya'yanta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'iyatun wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanin ku wayanda aka bawa kiwo ne, kuma kowa sai an ajiye shi an tambaye shi abin kiwo, ya i kula da wannan abin kiwo. Saboda ka wajibin namiji i kula da kiwon matarsa da iyalinsa, wajibin mace ta kula da kiwon mijinta, ta kula da kiwon 'ya'yanta. Sannan kuma abin da nake so sake jin hankali a kansa, mata su sani ba su da sutura da ta wuce addinin musulunci, ba su da wani gata da wuce na addinin musulunci. A da da farko mace abin da aka ɗauke ta kamar haja aka ɗauke ta, abin da aka ɗauke ta kamar wani ƙoƙon ruwa ne sanda kake buƙata ka sha kawai ka ajiye. Kafin zuwa musulunci nake nufi, ake kama su a kashe su saboda gudun talauci. Kafin zuwa musulunci ake tattara su a cikin kayan gado, ‘ya'ya su gada, ƙarni su gada, yayye su gada. Amma zuwan addinin musulunci sai suka samu gata, sai addinin musulunci sai musu sutura, suna da gado kamar yadda kowane namiji yake da gado, ‘ya'ya ne su kamar yadda kowane namiji yake ɗa ne shi, za su shiga aljanna kamar yadda kowane namiji zai shiga, suna da ‘yanci kamar yadda kowane namiji yake da ‘yanci. Sannan kuma aka ba su dama a kulle su a cikin gida, a tufasar da su, kan wani igan su, kan wani igan tsiraicin su, kar kuma su je su nemi abin da za su ciyo da kansu. Ina haƙƙin abin da za su shi na wajen miji. Mace mijinta yana da haƙƙi a kanta fiye da haƙƙin da yake kan uwarta, fiye da haƙƙin kan da yake kan ubanta, fiye da haƙƙin da yake kan kowa ma nata. Nan iya nan na faɗa.
Ladi. Ladi.
Subhanallah. Wani. Ko da wani tsohon
Wajen ki na zo.
Lafiya. Wani abu ne ya faru?
Ya kike kallo na a tsorace kamar wani mugun mutum? Kina ji? Babu abin da ba zan iya miki ba idan kin bani haɗin kanki. Kin ga Harira, aurenta ba ƙaramin tayar min da hankali yayi ba. Amma a ran da na fara ganin ki sai na ga kin mun takaicin da nake a kanta babu. Kina ji? Kin ga Harira na ba ta kuɗi, na ba ta tufafi, sannan na siya mata sarƙar gwal. Ke ma zan miki.
Yaya Walid, kana nufin na amince da kai? Ba zan iya ba. Allah ya gani ba zan iya ba. Ka fita, wallahi ka fita ko in maka ihu. Ka fita, a'a ki tashi ka fita, ka fita zan maka ihu. Zan maka ihu, ka fita, ka fita.
Ita ma wannan wayar su suka baki?
Eh, wayar ta jima a ajiye. Don ta kai kusan shekara ɗaya ma ba a amfani da ita, sai Hajiya ta ce kawai in ɗauka.
Yanzu kamar wannan wayar a jefar da ita har shekara ɗaya ba mai amfani da ita, na ga kamar sabuwa ce.
Kaka, ai wannan wayar bata jima ba. Dama wata ƙanwar Hajiya aka siyawa. To da ta ɗan yi amfani da shi na ɗan lokaci kaɗan sai ta ce ita wai ba ta son wayar, babbar ta take so a siyo mata. Shikenan sai Hajiya ta ce ni kuma in ɗauka kawai in ci gaba da amfani da ita.
Wallahi Ladi, duk Ladiyo duk kin canja wallahi. Kamar nan ki duk ya koma kamar na 'yan masu kuɗi.
Yo ai gwaggo, duk abin da suke ci a gidan ita ma fa shi take ci, ko me suka ci sai ta ci. Ba kuma babban ni abin da ya fi ba ni sha'awa wallahi irin karatu da suka fara koya mata.
Umma, duk abin da dai aka ci a gidan ba abin da ba a bani, ko me suke ci ni ma suna bani. Ina ci na ƙoshi.
Ladiyo, yanzu kina ina a karatun naki?
Yanzu izu na ɗaya, don yanzu a makarantar mu ma har malam ya koya min yadda ake yin wanka da kuma tsarki da yadda ake alwala da kuma karatun sallah. Don har yaya Usman ma yana cewa ma akwai makarantar da yake so ya saka ni, makarantar boko ce amma har da islamiyya ma a ciki.
Gaskiya wannan Usman ɗin ɗan albarka ne. Allah ya saka masa da alkhairi.
Wallahi Umma, ita dai kawai matsalar ta raini ne ba ta so. Ba ta son raini kuma ba ta son kowa ya shiga huruminta, amma ba tana da
Rayuwar tana cikin wahala ga Ladi 'yar talla.
Kamar Ladi. Ni ce nan kike gani. Ya gida? A'a. Ya kuke mun wani irin kallo sai ka ce ba ku san ni ba kamar wata baƙuwa. Ya gari? Lafiya ƙalau. Dama gida na je sai na ce bari in biyo ta nan ga ƴan uwana mu gaisa.
Yo ke ba san ce muka kawai kin ajiye daro kin yi gaba ba, kin je an ce mana wai kina aiki gidan wata hajiya.
Wallahi haka ne. Amma ina yawan dawowa doshin magariba zuwa isha'i. Yawanci na gaji, shi yasa ma kuka kwana biyu kun daina gani na. Wata rana kuma ma a can ma nake kwana.
La. Ladi, wannan lesin na jikinki mai kyau fa.
Wannan leshin? Wallahi Hajji da nake aiki a gidanta ne ta ɗinka mu. Ai kayayyaki na ma sai kun gan su. Dan matar tana da kirki sosai da sosai. Kun ga yadda suke min a gidan? Inda kuka san tamkar 'yar gidan. Kin ga in ci in sha, in yi wanka, man shafa na komai na, in ci mai kyau, in kwanta a guri mai kyau. Wani sa'in ma in gaya miki ba kullum nake dawowa gida ba, a nan nake kwana.
Kuɗi ko?
Ba kuɗi ba, ilimi dai. Ilimi ai shine yafi komai. Ashe zaman da muke yi ba mu san komai dangane da Ubangijin da ya halicce mu ba da kuma saurarrakin abubuwa. Kin ga yanzu zan iya kawo miki tarihi tun daga kan Annabi Adamu har zuwa ga cikamakon annabawa.
Wa kenan?
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lalle Ladi an ci gaba, har Islamiyya kike zuwa?
Eh, bayan Islamiyya ma makarantar boko zan shiga kwanan nan. Kin san shi ilimi shine gishirin zaman duniya.
Sha! Ikon Allah.
Turƙash. Rabi, ba wannan ba. Kin ga a yanzu zaman da muke yi a da ba fa mu san yadda ake cikakkiyar Fatiha ba. Balle karatun shiga gida da kuma fita gida da karatun da ake yi idan ka yi mugun mafarki ko kuma karatun kwanciya bacci. Duk ba mu san wa'annan abubuwan ba. Amma a yanzu alhamdulillahi na iya irin wa'annan addu'o'in, sannan kuma ma kin san har a ƙirgan turanci ma daga 1 har zuwa 50 zan iya kai miki. A cikin ABCD ma kaɗan ne ya ƙarasa, ban kai ƙarshe ba.
Kin ga yadda Ladi kika yi kyau? Sai ka ce wata 'yar gidan minista ko gwamna?
Ni ba wai ma ta kuɗin ba ne ba, babban farin ciki na kakkaf abubuwan da 'yan gidan nan suka mun bai kai na makarantar da suka saka ni ba. Kin ga suna bani in ci kaji, in ci shinkafa, in kwanta a guri in gaya miki mai sanyi. Sannan kuma kin ga kayayyakin duk wa'annan ɗinkunan fa su suka mun. Sai ma kun ga akwatunan da aka haɗa mu. Ikon Allah.
Lallai Ladi.
Me na abun mamaki? Ni dai zuwa ne dama in gaishe ku, in ga yaya kuke, kuma in Allah ya yarda in na samu lokaci zan dan samu lokaci in zo in gan ku. Bari in tafi. Sai an jima.
Ladi, mun gode.
Allah kawo kasuwa.
Rayuwar tana cikin wahala ga
Abin da Ladi ta faɗa ɗazu gaskiya ne. Ba mu san komai ba, face illa tallan wake da shinkafa da mai da yaji. Shi yasa ma yanzu Ladi gashi ta ƙara samun wata dama. Har karatu tana makarantar Islamiyya boko. Yanzu ma ga wata waya 'yar shafal a hannunta, ta ƙara samun ci gaba. Dama can Ladi mace ce mai son karatu, kuma gashi ta samu.
Kuma sannan idan har maganar gaskiya za a bi a nan gurin, kun sani ko san lokacin da Ladi take tare da mu a nan, abincin kawai take sayarwa, ba ta sai da mutuncinta.
To kowa dai zagi a kasuwa ya san da wanda ya Wallahi kuwa.
Ya musu. Wallahi.
Gaskiya ne, gaskiya kika faɗa. Dama Ladi ce kaɗai nutsatsiya a wajen nan. Sannan babu wata shegiya da ban san sirrinta ba a wajen nan.
Faɗi gaskiya ne.
Dole ki murguɗa baki saboda dama ita gaskiya an ce ɗaci gare ta, kuma na faɗa.
Kanki ake ji.
Kan ake ji.
Aye Ladi ta barga zuzu, aye Ladi ta barga zuzu, bargazu bargazu ba uwa ta ba. Ladi ta barga zuzu, yan mata duk ku buɗe fili, ga mu a filin dandalili, to ku tsaya dan kar mu hau hanya. Ladi ta barga zuzu, ga wata yar magana ga wata, karfaki yarda ki ba da mata, to ki rufe kada yan uba su jiya. Ladi ta barga zuzu, karfaki yarda a baki tsoho, in har yau aka baki tsoho, kan baɗi kin sha majina a miya. Ladi ta barga zuzu, aye Ladi ta barga zuzu, aye Ladi ta barga zuzu, bargazu bargazu ba uwa ta ba. Ladi ta barga zuzu. Aye Ladi ta barga zuzu, aye Ladi ta barga zuzu, bargazu bargazu ba uwa ta ba. Ladi ta barga zuzu, ki haƙuri ƙawata, ya zama dole ani na furta domin kin san bani jayayya. Ladi ta barga zuzu, ke dai kadda ki auri tsoho, amma ni zan auri tsoho domin shi zai bani tarbiyya. Ladi ta barga zuzu, shi ya san haƙƙi na mata, yayi abinsa cikin mutunta, ayi zama mai kyau zaman lafiya. Ladi ta barga zuzu, amma in kika auri gaye, kullum sai kin yi hawaye, ga daka kuma babu tarbiyya. Ladi ta barga zuzu.
Ni yau daɗi zai kashe ni, ga 'yan mata sun ɗaga ni, sun ce ni zan ba su tarbiyya.
Ladi ta barga zuzu, aye Ladi ta barga zuzu, aye Ladi ta barga zuzu, bargazu bargazu ba uwa ta ba. Ladi ta barga zuzu.
Hannu. Bayan hannu kuma sai ina?
Baki.
Kyau. Daga baki kuma sai me?
Hanci.
Daga hanci kuma sai me?
Fuska.
Yawwa yaron ki. Gaskiya in Allah da kafin ka bacci bayan kun ci abinci ko a ɗaki zan sake ƙara maka, kaji ko? Riƙe wannan yaron kirki, Allah ya muku albarka.
Kai, Sale! Kai Sale!
Na'am kaka.
Zo nan. Na ga kayi girma, ka fara yawo a unguwan nan kana yawon banza. To ga gishiri na ɗaura maka za ka sayar mu. Naira 20 20. Kana ji na? Kar ka wuce layin nan da wannan layin namu na baya.
Maza ka je ka sayar ka dawo.
Wai tsaya kai. Wai abin kuma ya dawo kan shi ma Sale?
Ke? Oh, ba zan sashe je mun talla bai na yawo?
Gaskiya Sale ba zai yi talla irin gararan bar da wannan ƴar ta yi ba, shi kuma ba zai yi wannan gararan bar a gari ba. Gaskiya Sale karatu zai yi. Haba.
Ni kike gaya wa haka?
Salamu alaikum.
To, to gashi.
A'a. Yaro ya Sale ya fara sabuwa kenan.
Gashi ya shigo.
Yanzu kashin nono aka yi maka?
Naira 20 20. To ubansa ma haka ya yi yawon tallan nan. Har sai da ya zama haka na daina dora mai talla. Bare shi.
Ka hana tallan ne?
To kai da kai talla me ta tsina na maka? Eh? Me ta tsina na maka?
A ni talla na yi talla, kin ga fa ni da ne talla ni sai da nan ya koki.
Shi yasa na ce me ta tsina na maka tallar da gashi a wuni in ka fita yanzu abinda za mu ci a wuni baka iya nemo mana. Ilimi ko da kanka za ka iya ba sai dai ka kai wa makota.
Wata zubin daidai Allah na tuba dai. Dan wata zubin shi ne.
Ni kike gaya wannan magana akan yayanki? Kai kana ji. Kai ba kai tallan ba?
Na sai da na kan sai da ya koki.
To gaya mata.
Gaskiya ni dai gaskiya ba zan taɓa yadda wannan yaron ya yi talla ba. Ita dai wannan yadda ta gama gararan bata ta talla ta je ta yi wannan na sallama, amma wannan yaron wallahi ba mai dora masa talla a gidan nan. Haka kawai ƴaƴana su taru su lalace?
Kika kayan ki ɗaki kawai.
Yi? A'a. Ƴaƴana tarbiyya zan ba su su yi ilimin addini, ko ba za su yi makarantar ba wallahi za su yi ilimin addini ma ba za su yi ta boko ba, amma ba talla ba. Je tiran nan mu tafi ɗaki.
Ya aje ta ne. Kai wannan yarinyar take cewa ta tafi gararan ba. To in ban da gararan ba da ta yi ba asirin mu da ya tono.
Babu, babu. Ƙoƙari za ki kusa sai ta da ita. A san tana da sauƙin kai.
Har yanzu babu wanda ya taɓa yi miki magana? Ni kullum ina son in tambaye ki, amma kunya ta hana ni magana.
Akwai wani telan sa Hajiya, ya min magana, amma har yanzu ni ban ce mishi komai ba.
To me yasa baki ba shi? So nawa ya yi miki magana?
Sau biyu.
Ya kamata ki ce masa wani abu. Ko ba kya son shi ne? Ki daina kuka Ladi, ki daina kuka. Kowane mutum da irin ƙaddararsa. A wani wajen ma gwara tamu ƙaddarar a kan ta wani. Talauci babu abin da baya sawa a rayuwa. Yanzu da a gida kike babu wanda ya isa ya zo ya keta miki mutunci. Ƙaddara. Kowane mutum da irin ƙaddararsa. Ladi ke kuma irin taki ƙaddarar kenan. Ya Allah, Allah ka kawo mana ɗauki.
Ai hatta uwar gidata ma sai da faɗa mata zan ƙara aure, kuma ta min addu'a Allah za a yi mafi alkhairi.
Dama kana da mata?
Eh mana, ina da mata.
Ai ban sani ba.
Na manta ne ban gaya miki ba, wataƙila in na gaya miki ba za ki aure mai mata ba.
Me zai hana? Ai namiji mijin mata huɗu ne.
Wasu mazan ba, amma ni mijin mata biyu ne. Ba ki zo su zanuwa ne da ɗinko miki su?
A'a. Gaskiya babu.
Babu komai, ai za ki ga ɗinki ko ba zane.
Ba dai na wasu zaka ɗinko min ba ko?
Haba, ai tela ba ɓarawo ba ne.
Apple.
Kinga apple. Kin ga nan A ne, nan kuma P ne. Kin ga ya zama apple.
Apple ko? Boy.
Boy.
Cattle.
Kettle.
K.
Kettle.
Kettle. Donkey.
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 Yanzu a bar wannan a koma na Hausa.
Alayyahu.
Alayyahu. Ai kin san alayyahu tunda ganyen miya ne ko?
Alayyahu ina. Yawwa, Anty Samira. Don Allah in aka ce ka, Da ya me yake badawa? In aka haɗa shi me yake badawa?
Zai baki kya.
Kya kya wa.
Kya. Ake iya cewa kyakkyawa. Ko?
Kyawa.
Haka ke kuma iya.
Kyakkyawa. Kamar kyakkyawa kenan ai da Hausa ko?
Kyakkyawa zai baki, kin ga an jima sai.
Ke Ladi, me ya kai ki? Eh? Ba na ce ki tayi ki tafi ba can ɓangaren ki ba? Me ya kai ki nan gurin?
Hajiya, karatu fa ta zo koya. Kuma wallahi kin ga tana da ƙwaƙwalwa. Ta iya karatun Hausa, gashi karatun Turanci ma har tana iya ambatan wasu kalmomi a cikinsa.
Hajiya, ki yi haƙuri. Na riga na gama aikina tun ɗazu, gaba ɗaya na riga na gama komai da komai.
To ki tashi ki koma ɓangaren ki. Ba na ce kai ki ƙara zuwa nan ɓangaren ba? Ke Samira. Ke Samira. Me haɗa hanyar jiki da nan mota ba? Ina ruwanki da hanyar ki daban taki daban. Mahaifinki ai ya bar duniya baya buƙatar mu'amala da talaka. Ajiye tsintsiyan nan, Ladi. Fito min da sarƙa ta. Kar ki mai da ni 'yar iska. Duk gidan nan babu ɓarawo. Fito min da sarƙata.
Wace sarƙa? Anti Samira, ki mata bayani, wallahi tallahi ban ɗaukar mata sarƙa ba, na rantse da Allah ba sa.
Rufe min baki. 'Yar iskar tasha masu yawo layi layi. Ai dama sai da aka gaya min cewa ke 'yar tasha ce. Daga baya aka zo aka ce min kina da kyakkyawan hali, shi yasa na ɗauke ki. Ko ki fito min da sarƙata ko kuma yanzu nan buga 'yan sanda waya a tafi da ke.
Hajiya, wallahi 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 Anti Samira ban ɗauka ba. Ba halina ba ne ba. Tunda nake a rayuwata wallahi ban taɓa yin sata ba. Wallahi wallahi Anti Samira ban ɗauka ba, ki gaya mata, ki mata bayani, wallahi ba halina ba ne yin sata, tunda nake a rayuwata ban taɓa ba. Dan Allah Hajiya ki yi haƙuri, wallahi ba ni na ɗaukar miki sarƙa ba, wallahi Allah ba ni na ɗauka.
Samira, maza ki je ki kira min direba ya kai ni gidansu. A fito min da sarƙata, amma su suka ɓoye, ku fito min da sarƙata. Ko yanzu nan mu tafi da 'yan sanda.
Wallahi Allah ban ɗauka ba, wallahi Hajiya ban ɗauka miki sarƙa ba, wallahi ban ɗauka ba. Na rantse da Allah ban ɗauka ba.
Aikin banza aikin wofi, gidana kaf babu ɓarawo. Kuma ba a taɓa min sata a cikin gidana ba, sai da wannan 'yan aikin ta zo tukunna. Don haka bana ko shakka ita ta ɗaukan min sarƙata. Saboda haka ko a fito min da sarƙata ko kuma gaba ɗayan kun je in kulle ku asali.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, dan Allah, dan Allah, dan Allah ki haƙuri Hajiya. Wallahi Ladidi ba ta taɓa sata ba tun da take a duniya.
Ya zaki ki shaidar ta, 'yar talla? Yarinyar take yawo a titi tana gantali tana talla. Ya zaki ki shaidar ta? Sai da 'yan uwanta watsatsu na waje su za su yi shaidar ta.
A Hajiya, ba komai a ciki. Ranka ta kaf ban ga uwar komai a ciki ba.
Ka duba ku sosai?
Kaka kaf. Yo me ma ɗakin yadda ka san saura haka goyi ke. Kai ne ubanta?
Ni ne na
To sai ku tarkato mu tafi can police station.
Gaba ɗaya?
Eh, gaba ɗayan ku kun mu je can a abin nan can ko kuwa mu je mun.
To ranka ya daɗe. Ni ne da gidan ni ne wallahi sai za mu zauna ɗan sai insha Allah zan ga abin da Allah ya
Ni dai dan Allah, dan Allah, kar ka bari dan Allah yarinyar nan a tsare mun ita. Dan Allah.
Yanzu kina nufin wannan shi zai hana ni daure ta? To wallahi in kun ga ban daure ta ba sai dai ta fito min kai ko ta fito da sarƙa yau sai ta kwana a sarƙa.
A ku wuce mu je. A ni gida mu je mu je mu je.
Dan Allah, dan Allah.
Ke?
Dan Allah, dan Annabi kar ka bari dan Allah yan nan ta kwana a
Waya mu je mu je mu je mu je. A mu je.
Dan Allah kar ka bari.
Mu je mu je mu je.
Hello? Na'am? A ina? Ikon Allah. To, To shi kenan. Sai na zo, sai na zo. Ɗan sanda.
Ranke daɗe.
An ga sarƙar.
An ga sarƙa? To, to, to.
Yanzu yarinya ta ta bugo min waya, ashe inda na ajiye ta da ɗan tazara.
Ikon Allah.
Sai yanzu tana bincike ta gani.
Dama haka abin ke, kun san ku manya kuna da abubuwa da dama, akwai mantuwa.
A hajiya, ai sai mu je da su a rubuta statement tunda haka ta faru ko?
A'a. Kai ka koma kai da direban mota, mu za mu koma ciki da su.
Hajiya, a je can din sai a rubuta statement.
Ba ni na ɗauko ɗan sandan ba, ni zan warware abin. Ku koma cikin mota, mu muna zuwa.
Allah ya kiyaye gaba.
Haba nan, ke sai ka ce baki waye ba. Tun lokacin da na fara zuwa miki, shi kenan kike ta wani tsoro na, sai ka ce wanda zai kashe ki. Bari ki je na faɗa miki, tun daga wannan lokacin ni ba soyayya ta shiga tsakanin mu.
Allah da Annabi ya yawa ne. Fi sabilillah, ni fa har yanzu iyayena ba su san abin da ya shiga tsakanina da kai ba. Babu wanda ya sani, dan Allah dan Annabi.
Da Allah dakata. Babu wani mahaluki da ya isa ya raba ni da ke. Eh, ina faɗa miki. Ba abin da zai raba ni da ke muddin muna tare da ke a cikin gidan nan. Bari na faɗa miki, tun daga wannan lokacin fa na fara son ki. San da nake miki kuma ya fi na Harira. Duk da mun daɗe da ita muna morewa rayuwar.
Saboda Allah ya yawa ne, baka jin tsoro. Ka ji min ciwo ko kuma na ɗauki ciki fi sabilillahi.
Kin Ladi, ki bi ta abun da nake so, in dai magana ciki ne ba za ki ɗauka ba, zan kawo miki magungunan da za ki sha.
Very stupid. Wato abin da kike aikata a cikin nan kenan yanzu, ke da mutum ya banza ce ba sani ba.
Wallahi wallahi ba laifina ba ne ba, laifin shi ne.
Yaya? Tashi, mu je. Mu tashi, mu je, mu je. Mu tashi, mu je.
Hajiya, Hajiya, kin ga yaya ko? Kin ga yaya?
Menene haka?
Ana ta
Kai, kai, kai! A gaban nawa? A gaban nawa? Me haka?
Faɗa mata abin da ta
Ni ban san komai ba, kawai ya ta duka.
Wannan yarinyar da ta ɗau wuƙa ta je zai mata fyaɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kalle ta ba.
Ke kika faɗa masa?
A'a, Hajiya, ya ma taɓa kuma shine yanzu har yanzu yake bi na yake cewa yana so ya ƙara kuma.
Eh, mun shiru, munafukar banza, munafukar wofi.
Ba fa
Haɗa ni zaki da ƴaƴana? Eh?
Ni fa ji
To bari ki jin gaya maki. Baki isa ki haɗa ni da ƴaƴana ba.
Amma fa ba faɗa fa ta mace fa. Yarinyar nan ma ba ta bar gidan nan fa shine sanadiyar ya takura yarinyar.
Ka san dai baka fi ƙarfin duka ba ko? Saboda haka, saboda wannan abun banzan, ba za ka zo ka aibata ɗan uwanka ba. Kai ba ka da hankali ne? Za ka gaya mai waɗannan munanan kalaman a kansa? Saboda wannan abar?
In shi ɗan uwana ne, ita ma tana da iyaye kuma amana ce a cikin gidan nan. In muka ci amana Allah ba zai bar ba. Kuma ba ƙazafi ta masa ba, ji na yi.
To shi kenan. Tunda za ki zo ki ɓata min sunan gida, ki sa gidana a bakin duniya, ki tattara kayanki ki koma gidan ubanki inda kika fito. Don ni ba zan iya zama da ke ba.
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Na gaya miki ki tattara kayan ki koma gidan ubanki. Don ni ba zan iya zama da ke ba. Akan me?
Amma wannan fa ya ce fa kamar yadda fa muke aya fa. Yaron nan fa azzalumin yaro ne fa. Na gaya miki fa wancan Allah ne ya auna arziki yarinyar ta fita aure fa da ita gidan nan. Wannan Harira din. Amma da bala'in da zai ja mana a gidan nan ba kaɗan ba ne.
Kai da Allah can, kai ma rufe mun baki. Wawan banza, wawan wofi. Ka riƙa la'antar ɗan uwanka saboda wannan abu? Tashi ki fice. Tashi na gaya miki je ki tattara kayanki, duk abin da ke sani naki a ɗaki ki je ki tattara ki bar min gidana.
Ka ji daɗi to hakki za a gani kanka da sa.
Binta za ka yi?
A'a.
A shi din ka ga saki ranka.
So take ta ƙulla maka ƙullalliya ta zo ta ɓata min zuri'a ba gaira ba dalili, ta bar gidan kawai. Ba zan tarwatsa ‘ya'yana ba.
Ki haƙuri, Allah na jarraba bawansa dan lokacin da ya so. Yanzu me kike so ki yi?
Karatu.
Karatu? Amma Ladi, na ji daɗin wannan amsar taki, kuma zan iya ƙoƙari na sai inda ƙarfi na ya ƙare a kanki. Menene ba ki tsoro akan koma gida ne?
Domin gaskiya na san kakata ba za ta taɓa yarda da in zauna haka kawai ba. Dama wannan aikin da nake yi da shi muka dogara. Ta wannan aikin ne muke samun kuɗi. Yanzu idan na koma, na tabbata talla za ta ɗora mu.
Talla? Wani irin talla? Ina ne gidan naku yake?
A unguwa.
Ladidi! Ladidi, maza ki fito fa. Fito, fito, yau abincin nan ba irin na kullum ba ne ba. Eh, eh, fito. Kin ga abincin nan yau da naman kaji na yi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaika sala, wane ne?
Usman ne.
Usman, Usman. Wa kake nema?
Yaya Usman ne. Gidan da nake aiki.
Ke? A ce shi ne shi
A'a, a'a, ba shi ba ne. Wansa ne wannan. Allah.
Kaka, ban gani ba. Na tabbata da ba za a dora wa da talla ba. To amma ni a tunanina hakki ne akan malamin
Alaikum, a'a, sane ne.
Ai ban ga laifin ki ba kaka. Hakika ya kamata Ladi ta fita domin ta nemo abinci ta yi talla. To amma kuma wannan ba shi ne gaskiya ba. Shi malam shi ya kamata ya fita ya nema, ya zo ya kula da ku, ya tufatar, ya kula ya shayar da ku, ya ciyar da ku. Duk neman mutum ba zai samu abin da Allah bai bashi ba. To amma ni a yanzu alfarmar da nake nema kaka, wannan tallan na Ladi shi nake so ta daina. Saboda Ladi yarinya ce mai hankali kuma tana da buƙatar ilimi, dan na tambaye ta wajen sau biyu tana faɗin karatu take so ta yi. Kuma ni na ɗau alƙawarin zan nema mata makaranta wadda za ta samu ingantaccen karatu kuma ta samu ta san menene rayuwarta, ta san addininta.
Ba za a ba da ita ba. Wai da kake maganan ma makaranta, wai kuɗi ake bayarwa a makarantar nan ne? Idan Ladi ba ta yi mana talla ba, to da me za mu rinka biyan buƙatanmu da ɗan abin da take samo mana?
Kaka kenan. To ai kaka, abin da ake rabawa a makaranta ai ya fi ƙarfin kuɗi. Shi ilimi shine abin da ya kamata a samu. Daga ilimi ake samun kuɗin ma kaka. Kuma da shi ake neman Allah, kuma da shi ake sanin Allah. Dan Allah subhanahu ta'ala da kansa yana cewa ku sanni kafin ku bauta mu. Idan ba ku sanni ba, ta ya za ku bauta mu? To lallai ilimi yana da muhimmanci a same shi domin a samu bautar Allah akan tafarki madaidaici. Ba za ka san Allah ba sai kana da ilimi, ilimi kuma shi zai sa ka san matsayin Allah, ka san haƙoƙin Allah, ka san dokokin Allah, ka san kuma ina ne za ka fita ka samu tsira. Kuma kaka, duniya nan da ke gani ba madawwama ba ce, babu wanda zai zauna a duniya. Nan gaba kaɗan babu wanda zai rage a cikin wannan duniya, ɗaya bayan ɗaya Allah duka zai ɗauke mu. Babu wani abu ko halitta da zai rage a duniya. Dukkaninmu za mu shafe, Allah zai shafe duniyarsa kuma mu tashi a gabansa a ranar gobe kiyama. Ilimin nan shine gatanmu kuma shi zai ƙwace mu. Yanzu kaka, magana aure da ke, ta ya za ta je gidan mijin ta zauna ba ta san hakkin aure ba? Ta ya za ta zauna da aure babu iliminsa? Kaka, ina jin Ladi fa ba ta san komai ba. A gidanmu ta fara iya karatu, har Ladi ta sanya za ta yi alola, wanda ni abin da na gani a ban ji daɗin hakan ba.
Ko to in dai haka ne, to mu dai ga mu, mu dai mu ce alhamdulillah.
Haka ne fa. Amman talla ba za ta aje ta ba sai ran da ta yi aure.
To kaka, nawa ake samu a Talla. Kuma kuɗin me za a yi da su, kaka?
Ya me zan yi da kuɗi? Kuɗin da nake tarawa ai kuɗin in sai mata kayan ɗaki ne. Saboda ta tsere kowace ƙawata ta ma a karkaran nan.
To kaka, in dai haka ne, shi ne damuwar ta kayan ɗaki, to in dai ku haka ne, zan mata kayan ɗaki duk wanda ran Ladi yake so shi zan saya mata. Idan ma sai an fita ƙasar waje an siya, kaka, na ɗau alƙawarin sai ne wa Ladi kayan ɗakin da dan ta yake so.
Alhamdulillahi, Allah na gode maka. To in haka ne, gata gata. Ni ko ban taɓa sanin muhimmancin ilimi ba sai yau. Tun bayan fa shekara 70 da ta wuce.
Kaka, na ji daɗi, kuma gashi da dukkan alama malam ma ya goyi da bayan wannan al'amari. In Allah ya daga gobe zan fara nema wa Ladi makaranta wadda ta ƙunshi addini da boko, wadda za ta koyi addinin musulunci. Boko ma yana da amfani saboda aka ce mu koyi yarurruka saboda cuɗanya da mutane. Wataƙila wata ran Ladi har Ingila za ta ko Ladi. Kuma ina yi miki alƙawari, makarantar da zan sa Ladi, sai 'ya'yan mutanen da kike ji ana cewa wane dan wane, ita Ladi za ta je. Kuma zan nemi mutum biyu malamai da na addinin da na boko su ringa biyo ta gida suna koya mata karatu. In Allah ya yarda wannan sai kun yi alfahari da Ladi. Ladi sai ya zama duk wannan karkarar ta zama abin sha'awa da abin kallo a gurin mutane.
Baba, ni ma za a sa ni a makaranta.
To Malam Sale, kai ma baka karatun? To ai yaro daman kamata ya kaka shi tun yanzu ya kamata daman lokacin daidai lokacin yin karatun ne. To ai babu laifi sai su tafi da Ladi, daman makaranta ce ta ɗauki ƙaramin ma a ɗalibi da babban ɗalibi. Ya zama na cewar sai a sa shi a makarantar farko wanda ake cewa naziri, ya fara koyon islamiyya, sannan kuma bokon ma zai tashi da shi. Shi lokacin ma da kwakwalwarsa take buɗe ne, yanzu dama ya kamata a sa shi a makaranta.
To ashe in haka ne ni ma sai a sa ni a makarantar ɗan nan.
Ladidi kenan. Kar ki tona irin farin cikin da ya ji shigar ki makarantar nan. Ai ka na zuba ruwa a ƙasar sha saboda farin ciki.
Ai ya Usman mutum ne, domin gaskiya ya kyautata min a rayuwa.
Ai duk gidan ba mai mutuncinsa, kuma ga yawan ba da shawara.
Gaskiya ne. Wannan halayyar da ka faɗa na ya Usman babu tabbas, babu ko musu a cikinsa, domin mutum ne na gari. Kaga yanzu na iya karatu sosai, tunda kaga yanzu zan iya maka karatun Hausa. Kuma ma wasu kalmomin na Turancin ma su ma na iya su. Ni fa ko dagewa fa zan yi da karatu har sai na ji na gaji da karatu.
Kuma kin ga ba a neman duniya da lahira, kin ga sai da ilimi.
To yanzu za ka bar ni in ci gaba da karatu?
Me ina tambaya ta?
Saboda komai zan yi dole sai da izinin ka.
Ki ta yi har sai kin gaji. Ni kuma in dai kayan makarantar ke lalace, ni zan ɗinka miki sababbi.
Yanzu kana nufin na samu amincewar ka?
A kin samu amincewa ta. Insha Allah.
Daga nan shi ne sai na kawo matsayin malamin makaranta. Na samu offer daga guraren kamfaninnika har da bankuna, suna son su ɗauke ni aiki. Amma ni wannan ba ra'ayina ba ne ba. Ra'ayina shine na koyarwa na ƙasa da ni yanda su ma in sun girma nan gaba za su amfana. Da wannan aikin na koyarwa da kuma aiki na likitoci ya fi komai samun lada. Mata ba sai lallai kun je ofis ba nan gaba ko kun fita sannan za ku yi aiki, a'a. Ya kamata a ce kun samu wasu 'yan sana'o'i na hannu wanda kuna zaune daga gidanku ma za ku dinga yi, ba lallai sai kun fita ba. A dage ku da neman ilimi, domin ilimi shine gishirin zaman duniya da kuma lahira. Banda yawon talla a titi.
Yau ne rana ta farko a wannan makarantar kuma a wannan ajin. Akwai wanda zai iya karanta min abu da na rubuta?
Malama Ladi Haruna.
Eh, ta yi gaskiya, ku tafa mata.
Za ku iya gaya mana adadin raka'o'in da suke cikin sallar da ake yau da gobe? Yawa. A raka'o'in sallar asuba guda nawa ne?
Biyu.
Yawa, guda biyu ba? To na azahar fa guda nawa ne?
Huɗu.
Guda huɗu ba? Yawa. Sannan kuma na magariba guda nawa ne?
Uku.
Sannu malam. Yawa. Barka da yamma. Yawa, lafiya. Ya gidan yara? Ina za ki je kuma?
Zan je na kai abinci.
To.
Kamar yadda muka saba, idan mun yi karatun nan mukan ɗan yi faɗakarwa. Yau faɗakarwar da za mu yi a kai, za mu yi ta ne akan abin da ya shafi ilimi. Domin ilimi shine ginshiƙin mutum ga baki ɗayansa. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cikin littafinsa mai tsarki na cewa laqad karramna bani adama alal alamin. Malamai suka ce Allah ya ce haƙiƙa mun fifita ɗan adam akan kowace halitta. To sai malamai suka fahimta cewa da ilimi ne wannan fifiko. A dukkanin ta'ada da muka sani irin ta mutum sun yi tarayya da mutum tare da dabbobi a cikin wannan halitta. Wata dabba tana da haƙuri, wani mutum yana da haƙuri. Wata dabba tana da faɗa, wani mutum yana da faɗa. Wata dabba tana da juriya, wani mutum yana da juriya. Amma inda aka samu bambanci, ilimi ne ba su da shi. Allah bai ba su ilimi ba, su mu ya bawa.
Wai ke ba kya karatu ne? Ba kya makaranta ko ne?
A'a, ni ban ma taɓa yin karatu ba.
Ba ki taɓa karatu ba? To me yasa ke ba za ki ringa zama kuna yin karatu nan da malam ba? Ai ba za a zauna haka a ce babu karatu ba. Kuma a ce ba a taɓa yin a makaranta ba? To bari zan yi wa malam magana. Ya kamata ki fara karatu da shi. Idan akwai wani littattafai da ya kamata a siya, zan ba shi kuɗi ya siyo. Ai ba ta yadda za a ce an zauna babu ilimi. In ma baki na boko ba, ya kamata ki na addini.